الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق ولا خاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. نعم.
يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين.
نعم.
فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك، وإن كانت واحدة فلها النصف، ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد.
أوكي. نعم.
فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث، فإن كان له إخوة فلأمه السدس من بعد وصية يوصي بها أو دين. آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا، فريضة من الله، إن الله كان عليما حكيما.
Na'am, to wannan aya ta sauka ne kamar yadda Imam Bukhari ya rawaita a cikin sahihinsa da ashabu sunan ma gabaki ɗaya, daga Jabir dan Abdullahi yake cewa adani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa Abubakarin. Shugaba sallallahu alaihi wasallama da Sayyidina Abubakar sun zo sun gaishe da ni. Jabir ya ce a halin banni da lafiya, la aqilu shay'an, ba na fahimta komai. Fada bi ma'in fatawadda'a. Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya sa aka kawo ruwa yayi alola. Kenan sai ya miƙo wannan ruwan alola ya ba wa Jabir ya sha, aka kwara masa ruwan a jikinsa. Ai a take sai Jabir ya farfado. Shi kenan ya ce fa'aƙalutu, sai na ji kuma na dawo hissi na, wannan ruwan yana taɓa ni. To a nan ne sai shi Jabiru kuma sai ke tambaye shugaba sallallahu alaihi wasallama, ya Rasulullahi, liman mirasu? To kuma yanzu kuma in ta Allah ta kasance kuma gado kuma gurin suwa zai tafi, suwaye kuma wanda za su ci gado? Shi kenan sai Allah ya saukar da wannan ayar. Ubangiji yake cewa yusi kuma Allahu fi auladikum ayya amurkum Allahu. Ubangiji yana wasici gare ku, ma'ana yana umartar ku, fi auladukum, a cikin sha'anin ƴaƴayenku, bima yuzkaru, da abin da za a ambata. Lizzakari mislu hadul unsayaini, rabon mace biyu shi ya tabbata lizzakar ga namiji guda ɗaya. Izajtama ta ma'ahu, idan mata biyu suka haɗu tare da namiji guda ɗaya, falahu nisfil mali, saboda haka shi sai ya ɗauki rabin dukiya, sai a raba dukiya kashi huɗu, shi namiji sai ya bi rabin dukiya, kaga kaso biyu kenan. Walahu man nisfu, su kuma wannan matan guda biyu sai su ɗauki rabi, kaga kowace za ta ɗauki ɗaiɗai kenan. Fa in kana ma'ahu wahidatun, idan ya zamo wato mace ɗaya ce a tare da shi ɗa namiji aka bari, fala hasulusu wala sulusani, to abin da za ta ɗauka za ta ɗauki sulisi na dukiyan nan, wala sulisani, shi kuma namiji sai ya ɗauki sulisani. Wa inin farada, idan ko mutuwa aka yi aka baɗa shi shi kaɗai fa, malam ya ce hazal mala, sai tattare dukiyar gabaki ɗaya, sai ya ebe dukiyar. A cikin kowane hali shi ɗa namiji baya faɗuwa. Yawwa, da ɗa da mace da miji da uba, babu wani wanda zai zo a ce ya tura su ba za su ci gado ba. Fa in kunnan na me ce? Fa in kunna nisa'an ayil auladu, idan su 'ya'yan kuma suka zamo mataye ne kawai fa, waɗanda su mamacin ya bari ya zamo mataye ne kawai, fauqa sanataini, sama da biyu, falahunna sulisa, to abin da za a ba su, za a ba su sulisani kenan, za a ba su 2/3 na wannan dukiyar. Shine falahunna sulisa ma taraka, sulisani na abin da shi mamacin ya bari shine ya tabbata gare su. Wakazal isnatani, haka nan matan su su biyu ma, in ya zama su su biyu, mata daga biyu abin da ya sama, in ya zama su su kadai ne aka bari, daga biyu abin da ya sama, to abin da za ci na gado shine sulisani na dukiya. Yawwa, 2/3 na dukiya shine abin da za a ba su. To dan nan kaka ja ce fauqa sanatani, ka ɗauka ai sai sama da biyun, a'a, daga biyun suka fara. Li'annahu lil ukhtaini, domin in ya zama ai yan uwa ƙwaya biyu ne kadai, su ma abin da suke ɗauka shine sulisani. Bi qaulihi falahunna sulisani mimma taraka, can da ya faɗa, fahuma aula, dan haka ƴaƴa biyu mata su suka fi cancanta da sulisani. Wala annal binta, domin cewa ita ƴa tastahiqqu sulusa, tana cancanta a bata sulusi ma'azzakari tare da namiji. Fama al'unsa, in ya zama kuma tare da mace ne fa, aula, shi ya fi cancanta kenan. Wa fauka, can fauka da aka faɗa aka ce fauka sanataini, ƙila silatun, aka ce wa sila ce. Na'am, to mu je. Wa in kanat wahidatan, idan ya zamo kuma ita a bar wadda aka mamacin ya bari mace ce ƙwaya ɗaya fa, maimakon biyu nan kuma ya zamo ƙwaya ɗaya ce ita kaɗai. Wa fi qira'atin bir raf'i, nan ya zo da nasaba, amma wata ƙira'a kuma wahidatun, sai ya zama ita tawun ɗin sai a yi mata damma, fa kana ta matan, sai ita kana ɗin sai ta zama tamma kenan, ba ta buƙatar labari kenan. To fala hannusfu, abin da ya tabbata gare ta shine rabin dukiya. Yawwa, idan an mutu an bar mace ita kadai, babu wani wanda a cikin 'ya'ya da ya musharaka da ita, to abin da za a yi, za a raba dukiya rabi sai a bata. Wala abuwaihi likulli wahidin minhum as-sudusu mimma taraka in kana lahu waladun. Hakanan ya tabbata ga iyayensa, shine uwa da uba, shi mamaci kenan. Likulli wahidin minhuma, ga kowane ɗaya daga cikinsu, as-sudusu, zai samu sudisi, 1/6 kenan, mimma taraka, da abin da shi mamaci ya bari, in kana lahu waladin, amma in mamacin yana da ɗa. In yana da ɗa to shi kenan sai a bar dukiyar kashi shida, namiji ya ɗauki kaso ɗaya, mace kuma ta ɗauki kaso ɗaya. Shi kuma shi ɗa zo kuma ɗa kuma zo ya asibci ya ebe dukiyar gabaki ɗaya. Shi ne malam ya ce zakaran an aukunsa, namiji ne ko kwamace, in dai da ɗa to iyaye kowanne yana ɗaukan sudusi ne. Wa nuktatul badali ifadatan annahu ma la yashtarikani fihi. Abin da yasa aka yi badali aka ce wala abuwaihi, sai aka ce li kulli wahidin minhum sudusa, dan a fa'idatar cewa wai sudusin ba wai haɗuwa za su da uwa da uban su raba ba, kowanne za a bashi sudusin ne. Wa ulhiqa bil waladi waladul ibni wa bil abi al jaddu. An riskar da ɗan ɗa da ɗa da kuma kaka da uba. Ma'ana duk irin abin da ɗa zai yi to ɗan ɗa ma zai yi. Duk irin abin da uba zai yi idan babu uban, ka ubansa wato kaka kenan, shi ma shi zai yi. Fa in lam yakun lahu waladun, idan kuma ba shi da ɗa, ga iyayen nasa uwa da uba za su gaje shi. Can an ce idan yana da ɗa ne uwa da uba kowanne za a ba shi sudisi.
Sai Allah ya ce fa in lam yakul lahu walad, idan kuma shi mamacin bashi da wani ɗafa, wa warithahu abawahu, ga kuma iyayensa za su gaje shi faqat, za su gaje shi, aw ma a zaujin, ko kuma a iyaye aka bari tare da miji. Mace ce ta mutu ta bar iyayenta tare da mijinta, ko kuma a'a namijin shi ya mutu ya bar iyayen tare da matarsa fa, to sai Allah ya ce falu ummihi sulusu. To a nan wajen sulusi shi ya tabbata ga uwar, maimakon da sulusi ne, to yanzu kuma sulusi shi ya tabbata gare ta. Ai sulusul mali, ma'ana sulusi na dukiya, 1/3 na dukiya. Aw ma ya buƙa ba da zauji wal baqi lil abi, ko kuma a'a maimakon a bata sulusi sai a bata sulusu ma baqiya, shine aw ma ya buƙa ba da zauji sulusu ma baqiya wal baqi, ragowa kuma lil abi, shi kuma uba sai ebe ragowar. Nan wajen nan mala yana magana a cikin ayan nan, abin da yake fitar a nan yana nufin garrawai ne. Akwai abin da ake cewa garrawai ne, shine namiji mutum ya mutu yaban matarsa, mutum ya ita mace ta mutu ta ban mijinta, ga kuma uwa ga uba. Idan mace aka sami irin wannan ta mutu ta bar uba, mace ta mutu ta bar mijinta, ta bar uwa ta bar uba, to kaga sai a raba dukiyar kaso shida. Shi namiji daman nisifi yake nema, shi miji rabin dukiya, sai a ibi kashi uku sai a bashi. Ita kuma mace ba ya faɗa ba fal ummi sulusu, za a bata sulusi ko kuma sulusu ma baƙiya. To a cikin kaso shidan nan, tunda uba ya ebe rabi, ba saura uku ba, to ita uwar sai a ce zo ki ɗauki ɗaya. Shi miji kai, miji ya ebe rabi, to ita uwar sai a ce zo ki ɗauki kashi ɗaya. Kaga sulusu ma baƙiya kenan, abin da ya rabu kaso ukun nan shine aka ba wa ita uwar sulusi, amma kuma asalin dukiyar ai sudusi ne, ragowa kuma sai kuma uba sai zo ya ebe, shi ake cewa garrawai ne. Ko kuma a shi mijin shine ya mutu ya bar matarsa, ya bar uwa ya bar uba, nan kuma sai a raba dukiyar kaso huɗu. Ita mace sai a ba ta rubi'i, tunda ai babu 'ya'ya. A cikin kaso huɗu an ɗauke ɗaya, ba shine rubu'i ba, saura guda nawa? Saura uku. To uwa sai a ce zo gashi nan, gashi nan dai sulusi ne ya ragu, uku ne rabo, uku ne ya ragu, gashi nan ki ɗauka. Kaga sulusi ma baki kenan, amma kuma asalin dukiyar rubu'i ne, ragowa kuma sai a ce uba ya zo ya ɗauka ga baki ɗaya. To wannan shine kenan, shine abin da malam ya baya garrawai ne kenan. Fa in kana lahu ikhwatun, idan kuma yana da ƴan uwa fa isnani, ƙwaya biyu fasa'ida, daga nan kuma har abin da ya sama, zukuran au inasan, maza ne ko mata, fal ummihi sudusu, nan kuma abin da ya tabbata ga ita uwar shine sudusi, wal baqi, ragowa kuma lil abi, sai a bawa shi uban. Wala shay'a lil ikhwati, babu wani abu ga su 'ya'ya, lil ikhwati ga 'yan uwa tun daga uba. Wa irsu man zukira, wato gadar da wa'inda aka ambata shine ce min ba'adi tanfizu wasiyyatin yusi biha aw qada'i dainin. Duk wannan bayan an zartar da wasici ne, yusi biha, da shi mamacin yi wasici da ita, aw dainin ko kuma aw qada'i dainin ko kuma biyan bashi. Duk wannan kafin a zo rabon gado sai an zo an tambaya bai bar wani wasici ba. In aka duba ya ce a yayi wasici a ba wa na kaza, akwai wani yaro na ya nemi aiki, ya nemi hidima, ina so a ebi kaso kaza a bashi, dole ne a zartar da wannan wasicin. Amma shi ma kuma akwai ka'ida da shari'a ta sanya, yawwa ba zai haura sulusi ba, duk abin da zai yi na wasici ba zai cinye sulusin dukiyar ba. Au qada idainin ko kuma biyan bashi, sai an tambaya tukunna ana bin sa bashi. In ya zamo an zo ya bi 10,000, sai gashi masu bin bashi suna bin sa wajen 20,000, wannan bai bi komai ba, kawai sai a ɗauki 10,000 nan gaba ke ɗaya a biya bashi da shi, ko kuma ku sayar da za ku biya masa ragowar. Wata qadimul wasiyyati alal daini, kaga a nan wajen Ubangiji sai ya gabatar da wasici akan bashi, ko da shi bashi shine abin gabatarwa, Shi kuma wasici shine abin jinkirtarwa, sai an fara biyan bashi tukunna kafin wasici. Amma nan Allah sai ya fara faɗan wasici, sai ya ce lil ihtimami biha, saboda ba ta muhimmanci ne. In an duba za ga yawancin mutane ana yin sako-sako da ita wasici, to dan a nuna cewa wasicin nan fa yana da ƙarfi. Aba ukum, iyayenku, wa abna'ukum, da ƴaƴayenku, la tadruna ayyuhum aqrabu lakum nafa'a, ba ku san wa'anne ne wanda suka fi kusancin yin amfani gare ku ba, fid duniya wal akhirati, a duniya da lahira. Fazanin anna ibnahu anfa'u lahu, wani wanda yake zaton ɗansa shine mafi amfani gare shi, fayuɗiya hulmiras, dan haka sai ka ɗauka ɗanka ya fiye ma amfani, ka ɗauki gadon duk dukiyarka sai ka bashi. Fa yakuna abu anfa'a, to ƙarshen ta kuma uba ya zama shine mafi amfani, wa bil aksi, ko kuma a samu akasin haka. Wa inna mal alimi bizalika Allahu, wanda yake masani da wannan, wanda ya san wanda ya fi ma amfani tsakanin wato ɗa ko uba, Allah shi ne ya san haka. Fafarada lakumul mirasa, dan haka Ubangiji sai ya raba gado da kansa. Allah shi ya ɗauki, shi ya raba gado da kansa. Yawwa, shi yasa ana tafiya ga Allah, in wani mamaci ya tafi dukiyarsa kawai a duba mai Allah ya ce a yi da ita, a yi, a raba kowa a bashi, shine abin da Allah ya ce. Faridatan min Allah, wannan rabo ne daga Allah. Inna Allah kana aliman hakima, Ubangiji bai gushe ba masani ne da halittarsa, hakiman fima dabbarahu lahum, ai lam yazal muttasifan bizalika, kuma gwani ne cikin abin da ya tsara ga halittarsa. Ubangiji bai gushe ba mai siffantuwa ne da haka, da ilimi da hikima. Na'am.
ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد، فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما تركن من بعد وصية يوصين بها أو دين، ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد، فإن كان لكم ولد فلهن الثمن مما تركتم من بعد وصية توصون بها أو دين، وإن كان رجل يورث كلالة أو امرأة وله أخ أو أخت فلكل واحد منهما السدس، فإن كانوا أكثر من ذلك فهم شركاء في الثلث من بعد وصية يوصي بها أو دين، يوصي بها أو دين غير مضار، وصية من الله، والله عليم حليم.
Na'am, walakum nisfu ma taraka azwajukum, rabin abin da matanku suka bari shine ya tabbata gare ku, in lam yakul lahunna waladun, idan su matan naku basu da 'ya'ya, minkun daga gare ku, aw min gairukun, ko daga waninsu, ko daga waninku. Saboda haka idan mace ya zamo ta mutu, wato in batta da ɗa, to batta da 'ya'ya, shi miji rabin abin da ta bari na dukiya shi yake tabbata gare shi. Fa in kana lahunna waladin, idan kuma suna da 'ya'ya kuma fa, falakumur rubu'u, in ji Allah, rubu'i 1/4 shine ya tabbata gare ku, mimma tarakna, daga abin da suka bari, min ba'd wasiyyatin yusina biha aw dainin, bayan wasici da suka yi wasici da ita, aw dainin, ko kuma biyan bashi, in sun bar bashi a biya. Wa ulhiqa bil waladi fi zalika waladul ibni bil ijma'i, nan ma an riskar da ɗan ɗa a cikin wannan ijma'an ne. Walahunna rubu'u, su kuma matayen shine ya ce au ai azzaujatu ta'addadna amla, matan mace ɗaya ce ko biyu ce ko uku ko huɗu, to abin da ya tabbata gare su ar-rubu'u, su kuma rubu'i daga mazajensu 1/4, Mimma taraktum, daga abin da ku mazajensu kuka bari, in lam yakul lakum waladun, idan ku ba ku da 'ya'ya, min hunna, daga su matan, aw min gairihinna, ko daga wasunsu. Fa in kana lakum waladun, idan kuna da 'ya'ya, falahunna sumunu, to sai a ba su tumuni, shine 1 bisa 8. Ko suno ne kwa matan, su uku ne, su huɗu ne, ɗaya ce, sumunin nan za a ba su, shikenan su je su raba. Mimma taraktun, daga abin da kuka bari, min ba'ad wasiyatin tusuna biha, bayan wasici da kuka wasici da ita, audainin ko kuma bashi. Shi ma nan ya ce wa waladul ibni fi zalika kal waladi, shi ma dan da a nan wajen kamar da yake, ijma'an an yi wannan ijma'i ne gurin malamai. Yawa, wa in kana rajulun yurasu kalalatan, idan ya zamo kuma mutum za a gaje shi gado na kalala, shine wanda ya zamo babu far'u, babu furu'u, babu usulu, ma'ana bashi da iyaye, sannan kuma wala da lahu, sannan kuma bashi da ɗa. A wumra'atun, ko kuma mace ce tura su kalalatan, ita ma za a mata gado na kalala, ba asalin ba kuma ba furu'u ba usulu. Na'am, walahu ahun, alhalin kuma yana da ɗan uwa, an ukhtun, ko kuma ‘yar uwa, min ummin, wanda suke uwa ɗaya. Wa qara bihi Ibnu Mas'udin wa gairuhu, shi a kirari Abdullahi bin Mas'udin wani sun yi karatu da haka. Wato a kira Ibnu Mas'udin in ya zo wajen nan, wa in kana rajulun yurusu kalalatan aw mura'atun walahu ahun aw ukhtun, sai ce min ummin. To amma kuma ba kira'a ce wadda take mutawatira ba, ba a karatu da ita. A kira'a Ibnu Mas'udin ce, to amma kuma ana hukunci da ita. Yawa, ba za ta fito a karatu ba, amma za a aiki da ita. Kaga nan wajen yana da ɗan uwa ko ƴar uwa, amma wanda suke uwa ɗaya, a halin babu ƴaƴa babu iyaye. Fali kullu wahidin minhum as-sudusu, to ƴaƴan nan kowanne za a bashi 1 bisa 6 na dukiya, mimma taraka, daga abin da ya bari. Fa in kanu aihul ikhwatu wal ahwatu min al ummi aksara min zalika, idan sun zamo mafi yawa ne daga haka, ai min wahidin, ma'ana daga ɗaya ne, sun fara daga biyu abin da ya sama fa, su ƴan uwa ummai, fahum shuraka fi sulisi, to a nan sai su yi tarayya a cikin sulisi. Yastawi fihi, wato zakaruhum wa unsahum, a nan wajen su babu ba za a musu zakar musul hadal unsaini ba. A nan su yan uwa ummai kawai daidai da daidai za su raba a nan wajen. Yawwa, su yan uwa wanda suke lu'ummai ɗin nan, in ya zamo babu su iyaye babu kuma su 'ya'ya. Amma akwai wato mutane shida waɗanda inda su, to ɗan uwa lu'ummi ma ba zai matso ba, zai gado ba. Idan da ɗa, to lu'ummi sai dai koma gefe ɗaya, ko kuma ɗan ɗa namiji shi ma ya tokare lu'ummi, ba zai zo ya gado ba, ko kuma ya, ko kuma bintul ibni, ya ɗa, ko kuma uba, ko kuma kaka. Wayannan in dai da su, to lu'ummi kuma shikenan ya fada. Amma in ba wayannan, to shikenan sai ya zo ya yi gado kamar yadda Ubangiji ya faɗa a nan wajen. Min ba'ad wasiyatin, bayan wasici, yusa biha, da aka wasici da ita, audenin ko kuma bashi, gairu mudarin, ai gairu mudkhil darari al warasati, shi wasicin ya zamo ba wanda yake aka shigar da cuta cikinsa ba. Bi an yusa bi aksara min sulisi, a ce yi wasici da abin da yake mafi yawa daga sulisi. Wasiyatan min Allah, wannan wasicin da ake muku wasici ne fa daga Allah. Wallahu, Allah, alimun, masani ne, fi ma dabbarahu li khalqihi, cikin abin da ya tsara shi ga halittarsa. Wa halimu kuma, wato Ubangiji mai jinkiri ne, jinkirin yin ukuba ne ga wanda ya saba masa. Na'am, wa hassatu sunnatu taurisu man zukira bi man laysa fihi mani'un. A nan wajen zancen gado da yi, to sunna ta zo kuma ta keɓe waɗanda duk wannan wanda aka ambata, idan ba a samu mawani'u wanda suke tsarewa ga barin gado ba. Akwai waɗanda idan suka zo, to gabaki ɗaya kuma maganar gado ma sai ta tashe su gabaki ɗaya. Shine malamai suke haɗe su a ishlaka rizqun.
Na farko, adam istihlali, shine ainun ɗin ne, ɗan ne gashi an haife shi ɗanka ne, amma da ya faɗo duniya ya ɗan yi motsi, ya motsi, bai yi kuka ba sai ya mutu. Tunda yanzu idan mutum ya mutu ya bar matarsa da ciki, ai kaga ba za a raba gado ba sai ta haihu tukunna an ga me ta haifa ko. To da ta tashi haihuwa, tana haihuwa ɗan da ya zo ya ɗan yi motsi ko sai ya mutu bai yi kuka ba, to wannan ba za a raba gado da shi ba. Shi ma wannan yana daga cikin mawani ulhirsi. Sai shakkun, wato kokonto a cikin sanin wane ne ya riga mutuwa. Ba mamaki gini ne ya faɗo musu, Allah ya kiyaye, ko kuma wani imtihani suka haɗu da shi a mota, da suka zo sai aka zo aka same su duk a mace, ba a samu wanda ya riga mutuwa ba. To su a wannan ko da ɗa da uba ne, babu magana gado tsakaninsu tunda ba a san wanda ya riga mutuwa ba. Amma an ɗauko ɗaya, ɗaya ya mutu, aka ɗauko ɗaya da ragowar numfashi aka zo da shi asibiti, kaga an tabbatar wane ya riga wane mutuwa, to sai ya ci gado. Sai li'anun, sai li'ani, mutumin da shi ma ya li'ani da matarsa, misali matarsa ta zo da ɗa, sai ya ce ai ba ɗansa ba ne, ko kuma ya mata da'awar cewa ya ganta tana alfasha, ta ce ba haka ba ne, sai su zo su yi li'ani. To yayin da ya li'ani ya kore wannan ɗan daga gare shi, shi ma babu gado tsakaninsu. Sai rukun, shi ne bauta, shi ma bawa baya yin gado, ba a gadarsa. Ko da ɗan ne ya mutu, in ya zama ubansa bawa ne, to babu maganar gado. Sai zinan, in ya zama ɗan alfasha ne ba na aure ba, shi ma wannan babu maganar gado. Mun yi mantuwa kwaɗe, shine kufurun, shine kafirci, shi ma babu gado tsakanin musulmi da kafiri. Shine malaka cewa la ibrata bi tagayyurin ba'dal mauti, babu izina da tagayyuri bayan mutuwa. Misali shi musulmi ne, magajin nasu kuma kafiri ne, ai ba gado tsakanin su. To da ya ga ya rasu, yana rasuwa sai zo ya ce ai ya musulunta, eh to musuluncin za a karɓa, amma gado dai baka da shi. Qatlun, sai kuma kisa, duk wanda ya kashe magajinsa to shi ma wannan ba zai gaje shi ba. To wannan shine na'am. Tilka hududillahi, wa'annan hukunce hukunce da aka ambata wato iyakokin Ubangiji ne, ma'ana shara'i'uhu, abin da Allah ya shar'anta ne wanda iyakanta su ga bayinsa domin su yi aiki da su. Abin nan da ya faɗa Allah ne ya shar'anta su a yi aiki da su. Wa man yuɗi illaha, wanda ya ba Allah wa rasulahu da ma'aikinsa fi a cikin abin da Ubangiji da Allah da manzansa suka hukunci da shi, yudkhilhu jannatin aw nudkhilhu, Allah ya ce za mu shigar da shi aljannatai tajri min tahtiha al-anharu, wanda koramai suke gudana ta ƙarƙashinta, khalidina fiha, wato masu ababen kaddara wa dawwama ne a cikinta. Wa zalikal fawzul azim, wannan rabo ne wanda yake mai girma. Na'am.
تلك حدود الله، ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار، تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، وذلك الفوز العظيم.
Na'am.
ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده يدخله نارا خالدا فيها وله عذاب مهين.
Wa man ya asallaha, wanda ya saba wa Allah wa rasulahu da ma'aikinsa, wa ya ta'adda hududahu, ya ƙetare abin da Ubangiji ya iyakanta, yudkhilhu naran, Allah ya ce Allah zai shigar da shi wuta khalidan fiha, kuma zai dawwama a cikinta. Allah ya ce kaza ka ƙetare, ko kuma abubuwan nan da aka kawo ga yadda Allah ya ce akan sha'anin gadon nan, kai kuma ka ƙetare ka ce ba haka ba. A'a. Walahu azabun muhin, kuma azaba mai wulakanci ta tabbata gare shi fiha a cikin wutar. Allah kiyaye mu.
واللاتي ياتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن أربعة منكم، فإن شهدوا فأمسكوهن في البيوت حتى يتوفاهن الموت أو يجعل الله لهن سبيلا. واللذان ياتيانها منكم فآذوهما، فإن إن الله كان توابا رحيما.
Wallati ya atina alfahishata, wannan wanda suke zuwawa alfahishata, alfahasha, zinan ita ce zina, subhanallahi, min nisa'ikum, daga matanku, fastashidu alaihinna arba'atan minkum. Allah ya ce ku kafa musu shaidar mutum huɗu daga cikinku. Fa in shahidu alaihinna biha, idan suka yi shaida a kansu biha da ita, fa amsikuhunna, ku tsare su fil buyuti a cikin gidaje, wamna uhunna min mukhaladatin nasu, ku tsare su gabarin mukhalada ga mutane, hatta ya tawaffahunna mautu, har sai mutuwa ta zo ta tafi da su, ay mala'ikatu, mutuwa mala'iku su zo su karɓe su, au ila an yaj'ala Allahu lahunna sabila, ko kuma har zuwa Ubangiji ya sanya musu tafarki na fita daga cikin wannan din. Umiru bi zalika awwalal Islami, wannan shine abin da ake yi a farkon musulunci. Sun ja'ala lahunna sabila, daga nan sai Ubangiji kuma ya kawo hanya kuma tafarki gare su, bijaltil bikiri mi'ata, ta hanyar ita budurwa idan ta yi alfasha, abin da za a yi mata, in budurwa ce ba taɓa aure ba, to za a yi mata bulala 100, wata gari da ha'aman, kuma za a tsare ta, sai a kai ta kamar can Enugu ko Kalaba, can wani gari, sai a je shi ma a tsare ta shekara ɗaya. Amma wannan kuma a mazhabar Imamu Shafi'i ne, tunda shi Imamu Suyuti ba Shafi'i ne. Mu a nan a Malikiya babu ta garibi ga mace, ba a ce a kai ta can wani gari a je a kulle ta ba. Abinda za a yi mata dai bulala 100 kawai za a yi mata. Wa rajul muhsanati, wadda kuma take muhsana, ma'ana wadda ta zamo katangaggiya ce, mai aure ce kuma ta taɓa yin aure, ita kuma sai a jefe ta. Wa fil hadisi, ya zo a cikin hadisi, lamma bayyana hadda, yayin da shugaba sallallahu alaihi wasallam ya bayanin wannan haddi, kala ya ce huzu anni, huzu anni, ku riƙa daga gare ni, ku riƙa daga gare ni. Qal ja'ala Allahu lahunna sabila, Ubangiji ya sanya musu kuma tafarki, ya sanya tafarki gare su. Rawahu Muslim, haka Muslim ya rawaito wannan hadisi. Na'am, duk da kaga ya zo a cikin ƙira'a wadda aka yi nusu haƙira'a ko hukuncin shi wanda yake in bazawari ne ko bazawara ko sun taɓa yin aure, cewa a shaihu wa shaihatu farjumuhuma. Yawwa, haka ya zo, haka sai na Umar ya faɗa yadda mun karanta cikin Muwaɗɗa ko, da wanda yake ya taɓa yin aure da wanda taɓa yin aure, idan sun yi alfasha sun yi jina a jefe su. Wannan haka an karanta wannan kira'ar, amma kuma an yi nusu karatun, amma kuma hukuncin kuma yana nan. Na'am, wallazani, wa'annan kuma ya atiyani ha, da suke zuwa alfasha, shine malam ya ce azzina awul luwaɗa, shine alfasha yin zina ko kuma wato jewa maza, irin hali na mutanen Annabi Ludu, minkun daga cikinku, ayyun rujali, ma'ana mazaje, fa'azuhuma, Allah ya ce ku cutar da su bisabbi da duka, wa darbi bin na'ali, bisabbi da ku gagga musu baƙaƙen maganganu, wa darbi bin na'ali, da kuma buge su da takalma. Fa in taba, amma Allah ya ce idan suka tuba wa aslaha, suka kyautata ayyukansu, fa'arudu anhuma, to ku bijira gabarinsu, ai wala tu'zuhuma, kada ku cutar da su. Inna Allaha, haƙiƙa Ubangiji, kana tawwabar rahima, bai gushe ba mai yawan karɓar tuba ne ga wanda ya koma zuwa gare shi, rahima kuma mai jin ƙai ne da shi. Wa hadha mansuhun bil haddi, wannan ma an yi nusu hassa da haddi. In urida bi hazzina, idan ana nufin zinan ake nufi. Wa kaza in urida bi halluwa, haka nan in halin nan na mutanen Annabi shine luwaɗi shi ake nufi, inda Shafi'i, a gurin Imamu Shafi'i, lakin na wato a gurin Imamu inda Shafi'i, lakin nal maf'uli bihi la yurjamu indahu. Ma'ana abin da yake nufi, wanda aka kama shi ya hali irin na halin mutanen Annabi Ludu, shi ma sai a yi rajaminsa, a jefe shi. Sai dai wanda aka yi da shi, shi kuma ba za a jefe shi ba a gurinsa.
Wa in kana muhsinan bal yujladu wa yugarrabu. Yawwa, ma'ana a gurin shi ku a gurin Imamu Maliku wanda yayi wannan hali shine ya je wa namiji, to shi a gurin Imamu Maliku jefe shi za a yi, da wanda ya yi din da wanda aka yi wa din duk gabaki din su za a jefe su. Sun taɓa yin aure ko ba su taɓa yin aure ba, a gurin Imam Maliku kawai jefe su za a yi. A gurin Abu Hanifa kuwa shi a gurinsa wani ƙaton dutse za a hau, kama a ce goron dutse ɗin nan ko dala, sai an hau da mutum da wanda ya da wanda aka yi wa ɗin, sai a tankaɗo shi a jefo shi ya gangaro ya faɗo ya mutu. Shine hukuncinsu. Na'am, shine ce inna Allah kana tawwaban rahima. Mun karanta, to mu je.
إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما.
Innama tawbatu ala Allah lillazina ya'maluna su'a bi jahala. Dahir da tuba wanda Ubangiji ya wajabta wa kansa karɓa, to ya tabbata ne lillazina ga wa'annan ya amaluna su'a da suka aikata sabo bi jahalatin, ai a rashin sani, sun ya tubu na sannan su tuba min ƙaribin a kusa, ƙabala an yi gargiru tun kafin su kai gargara. To lokacin ne Allah yake karɓar tuba, tuban da Allah ya ɗora kansa zai karɓa. Yawwa, min zamanin ƙaribin shine can cikin hadisin Musulmi yake cewa tuqbalu taubatul abdi malam yu gargir, haka manzon Allah ya faɗa. Ana karɓar tuban bawa muddin bawa dai bai zo gargara ba. Amma in sai da ya zo gargara ya ga alamun mutuwa ta zo masa, ya fara ganin mala'iku da su ɗauki ransa, sannan ya ce zai tuba, a ina lokacin kuma ya rufe ƙofar tuba. Fa'ula'ika wa'annan ya tubullahu alaihim, Ubangiji yana karɓar tuba a gare su. Shi yasa abin da ake buƙata ga mutum kullum ya zamo mutum yana jaddada tubarsa zuwa ga Allah. Kullum kai ta istighfari a duk lahaba. Yawa mutum ya duk shi yasa sai na Abakar Siddiqu yake cewa babu wani numfashi da zai fita da gare ni to nake sauraron dawowarsa, saboda baka san sanda mutuwa za ta zo ma ba. Don haka ka zamo cikin neman, cikin istighfari, cikin neman tuba gurin Ubangiji da'ima. Kaga ya tabbata a cikin hadisi shugaba sallallahu alaihi wasallama ma'asumi ne, wani abu na wanda yake bai kamata ba baya raɓowa janabin sayyidina Rasulullahi. Amma a haka kullun shugaba yana istighfari 70, wata ruwaya 100. Shi yasa kai ma kai ta istighfari. Shi yasa alhamdulillah duk almajirin Shehu Tijani, in dai almajirin Shehu Tijani na gaskiya, to zaka same shi kullun sai istighfari 230. Zaka yi da safe, zaka yi da yamma, 100 100, sannan kuma za ka yi a cikin wazifa 30 kullum. Ka zama mai yawan kullum kana jaddada istighfarinka. Kaga ƙarshen ta inda ba da dan albarkacin Maulanmu Shehu Tijani ba, wata ran ma sai ka manta ba ka yi istighfarin ba. Eh, amma ka kullum in ma baka yi ba, ka san yana kan ga ka dora wa kanka. Yawa, shi yasa mu kula mu ta istighfari. Wa kana Allahu aliman hakima, Ubangiji bai gushe ba, hakiman mai hikima ne, aliman kuma masani ne ga halittarsa. Na'am.
وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما.
Walaysat at-tawbatu lil ladzina ya'maluna as-sayyi'ati hatta idza hadara ahaduhumul maut. Tuba ga wa'annan da suke aikata sabo, suke yin zunubai, bai zamo ba har sai yayin da mutuwa ta zo musu. Ƙala, kuma sai ya ce yayin da ya ga alamun mutuwa, inni tubtul ana, Ai ni a yanzu na tuba. Ina, ai ba zai zamo haka ba. Yawwa, inni tubtul ana, ya ce ai ni a yanzu kuma shikenan na tuba. Wannan bai zamo wala sata taubatu lil ladina, bai zama tuba ga wayannan wanda suke aikata sabo sai sun ga mutuwa kuma ta zo musu, sannan kuma sai ya ce inni tubtul ana, ai ni na tuba a yanzu. Domin a yayin da mutum wato shine ya ce falayan fa'uhu zalika, wannan ba zai amfanar da shi ba. Yayin sai mutum ya ga alamun mutuwa, ko kuma a'a sai kafirai waɗanda sai yayin da suka mutu tukunna sun je sun ga azabar Allah sannan su ce za su tuba, wannan ma ba za a karɓa daga gare su ba. Shi tuba tun a yanzu ya zama kullum kai ta jaddada tubanka ba tubanka. Yawwa, walallazina yumutuna, ba kuma wa'annan da suke mutuwa wahum kuffarun alhadin suna kafirai ba, ula'ika wa'annan a atadna lahum azaban alima, mun tanadar musu azaba wadda take mai raɗaɗi. Shi yasa Maulana Shehu Ibrahim a cikin diwani yake cewa wa ma aswa al'asi musunan muna aman yuqarifu nau'an min zunubin walau laman. Yace wa ma aswa al'asi, tar da mai sabo wanda yake saba wa Allah, tar da shi, tar da shi, wannan ya munanta. Musunan Allah ya tsare ka, kana cikin tsarin Allah, muna aman Allah kuma ya ma ni'ima, a ce ka dinga yin sabo walau laman, ko da ku saban nan ɗan kaɗan ne ya zama ka dinga yin sabo. Shi Ibrahim ya ce tar da wanda yake irin wannan abu. Yandan Allah ku duba, Shehu ne fa yake faɗa haka, yake cewa tar, ya ce wannan halinsa ya munanta wanda yake saba wa Allah, gashi duk irin baiwar da Allah yake ma, ya ce ko da ɗan ƙaramin sabo kake yi ka dawo maka, ya ce tar da kai. Yanzu wanda ya faɗa haka shine har wani zai je ya wani sabo ko ya wani abu na shirku ya zo jingina da shi. Kai ka san duk mai yin haka, ka san ƙarya yake wa Shehu Ibrahim. Wanda da zai faɗa aka yi ce tar da mai sabo, kaga ashe duk masu yin saɓon nan yayi Allah wadai da su, ba ruwansa da su. Daman ya faɗa, ya ce a yana su halal hazal wa kufu muhammadan wa illa tarawni dahar jadda bara'i. Yace ku mutane ku tsaya wa annabi kawai, ku bi manzon Allah, duk wanda ba zai ba annabi ba to ba ruwana da shi, kuma na rabu da shi. Haka Shehu ya faɗa. Saboda haka sai ku kiyaye, ku mabiya sai ku kiyaye. Yawwa, duk wanda yake saba wa Allah, yake keta shari'a da niyyar cewa ko wai ai abin nan daidai ne, ko ya goni ilimi babu komai, wallahi yana cikin fushin Allah, yana cikin fushin manzon Allah. Kuma ba ruwan Shehu Tijjani da shi, ba ruwan Shehu Ibrahim da shi. Damun tun ya bar Allah ga baki ɗaya. Shi yasa sai mu kiyaye. Na'am, mu je hurimat alaikum.
يا أيها الذين آمنوا لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها ولا تعضلوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا.
To wannan ayar kuma ta sauka ne kamar yadda Imam Bukhari ya rawaita da Abu Dawud da Nisa'i daga Abdullahi dan Abbas, yake cewa su a wannan lokacin sun kasance a jahiliya, idan mutum ya mutu to waliyansa su ne suka fi cancanta da matansa. Mutum ko da mutum babansa ne ya mutu, to yana mutuwa sai zo kwashe matan nasa. In ya ga dama yana da buƙatar ya buƙatar ta ya aure ta, idan kuma ya baya buƙatar ta kuma sai je sai ya aurar da ita, in ya ga dama kuma ya bar ta haka babu aure. To shine sai Allah ya saukar da wannan ayar yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, la yuhillu lakum an tarusun nisaa, baya halatta gare ku Ku gaji mata karhan, ai mukrihi hinna, ai akan dole, kuna masu tilasta musu akan haka. Kanu fil jahiliyyati yarsuna nisaa aqrabaihim, sun kasance a jahiliya suna gadan matan makusantansu. Fa in sha'u tazawwajuha bila sadaqin, in sun ga dama sai su aure su babu sadaki, aw zawwajuha, ko kuma su aurar da su amma sai su riƙe sadakin, ko kuma su yi musu abalu, shine su kuntata musu, su tsare su, su ba su aurar da su ba, su aure su ba, kuma ba su aurar da su ba, har sai mace ta fanshi kanta da abin da ta gada tukuna sai ebe dukiyar tata, au ta mutu, ko kuma ya mutu, fa su ha sai su gaje ta. Fanuhu an zalika, sai aka hana su gabarin wannan. Shine Allah ya ce bai kamata gare ku ba, wato baya halatta gare ku ku gaje mata kuna masu tilasta musu, wala ta'dhuluhunna, ko kuma ku yi musu abalu, ai tamna'u azwajakum an nikahi gairukum bi imsakihinna, shine ku tsare matanku gabarin auren wasu ta hanyar ku riƙe su, wala ragabata lakum, ku kuma ba ka buƙatar su. Mace ce ka aure ta, ba ka buƙatar ta, babu sha'awa da kake gare ta, amma kuma ka riƙe ta, ba wani kyauta, wani abu da kake mata na aure, amma kuma ka ƙi ka rabu da ita ta tafi can ta auri wanda shi kuma yake da ragaba a cikinta. Litazhabu, domin ku tafi da bi ba'd ma ataytumuhunna, da shashin abin da kuka ba su, minal mahari, na sadaki. Allah ya ce bai kamata ku yi musu haka ba, illa an yati na bi fahishatin mubayyana, sai in sun zo da wata alfahasha wadda take mabayyaniya, ai zinan, kamar su zo da zina, au nushuzan, ko kuma su zo da wani rashin biyayya ko kangarewa. To falakum an tubaruhunna, in suka zo da wannan kangarewa, to wannan kuma kuwa iya cutar da su, ma'ana ku tsare su ɗin, hatta yafdina minku, sai sun fanshi kansu daga gurinku. Allah ya ce wa ashiruhunna bil ma'arufi, ku yi ma'amala da mata wato bil ma'arufi, ai bil ijmali, da kyautatawa, fil qawli, a cikin faɗi, wannan faƙati, da ciyarwa, wal mubiti, da wajen kwana. Ku kyautatawa mata, shine abin da Allah ya faɗa kenan, ku kyautata musu. Wannan kuma yadda ake kyautatawa mata, ba inda za a ga wannan sai gurin shugaba sallallahu alaihi wasallama. Dan ya faɗa a cikin hadisi ingantacce na cewa khairukum khairukum li ahlihi, mafi wa ana khairukum li ahli, mafificinku shine wanda yake mafifici gurin ahalinsa wajen kyautatawa. Sai ya ce ni kuma ni ne mafifici gare ku gurin ahalina. Shi yasa ba wanda ya kai shugaba sallallahu alaihi wasallam kyautatawa iyali. Duk abin da ga Alqur'ani yayi umarni da shi na kyautatawa, dama ai Qur'ani ɗabi'ar annabi, to halin shugaba ne sallallahu alaihi wasallam. Ka duba ba a cikin hadisi yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake mu'amala da iyalansa. Har akwai lokacin da sai da Aisha take ce, shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa sai da Aisha, inni la a'rifu ghadabaki. Ni shugaba yake cewa sai da ni ina ganewa idan kina cikin fushi, kuma ina ganewa idan kina cikin yadda. Sai da ce ya Rasulullah, ta ya kake gane haka? Sai ce idan kina cikin yadda, in za ki rantsuwa sai ki cewa rabbi sayyidina Muhammad. Idan kuma kina cikin halin fushi, halin ku na mata, sai ki cewa rabbi Ibrahima, ba za ma ki faɗi shugaba ba. Ka ji wata tausasawa. Sai da ce ya Rasulullah, ma a hajjuri illa smaka, ai wallahi ya Rasulullah, in na faɗa sunan ne kawai nake kin faɗa, amma kai ne a raina. Kun ji tausasawa. Ƙarshen ta da ga kai ne bal zaka ce zaka yi da ita. To ba haka ake yi ba. Dubu yadda kaga ya tabbata, ina tan hadisin Ibnu Abbas ne wanda mun kanta cikin Sahih Bukhari, kaga yake cewa gidan shugaba sallallahu alaihi wasallam kunna hizbaini, kamar ɓangare biyu ne gidan su matan. Na ce hizb ɗaya ɓangaren akwai sai da Aisha da sai da Hafsa da Safiyatu da Saudatu, kamar ka ce guruf guruf masala. Ɗaya ɓangaren kuma akwai sai da Ummu Salama da Zainabu yar Jahashu da Maimunatu da Ummu Habiba da Juwairiya. Su wa'annan kamar tasu tafi zuwa ɗaya, su ma wa'annan tasu tafi zuwa ɗaya. Shine wata rana To sahabbai sun san yadda shugaba sallallahu alaihi wasallam yake son sai da Aisha, har sai ya zo idan za su kawo hadiyya sai sun kirdadi shugaba yana ɗakin sai da Aisha su dinga kawo hadiyya. To su ɗaya ɓangaren sai da Ummu Salama sai suka ce anya kuwa a ya haka? Sai suka ce sai da Ummu Salama, ki je ki ce wa shugaba mu abin da muke so gaskiya muna so a yi mana adalci. Shine fa ainul adali, wadan a nuna ma tausasawa ta annabi. Duk wanda zai kawo hadiya kar a dinga warewa sai ɗakin wata. An ce da sai da Ummu Salama ta gaya wa shugaba, shugaba sai bai ce mata komai ba. Da ta dawo sai suka ce me? Sai ta ce bai ce komai ba. Sai suka aika sai da Fadima alaihi salam. Da ta je sai ta faɗi saƙonsu. Sai ya ce yanzu ba za ki so abin da nake so ba ya Fadima? Ba za ki so abin da nake so ba? Da ta dawo ta faɗa musu, sai suka lallaɓe ta ko za ta kuma komawa, sai ta ce a'a. Sai suka tura Zainabu bintu Jahashin, wannan ƙasaitacciyar wanda aka yi ɗaurin aurenta a sama. Allah ne ɗaura aurenta. Shi yasa tana gidan Zaidu da za ta je gidan shugaba babu wani zancen ɗaurin aure, babu waliyai, Allah ne kawai. Falan ma qada min ha Zaidun wadaran zawwajnaka ha. To sai aka tura ta, ba ta kuma jika Abdul Muttalib ce, yar uwar shugaba ce. Da ta je ya Rasulullah, mu da sha'anin wannan ya ishe mu, mu so muke in hadiya ce a dinga kawo a ɗakin kowa, ba sai ana ɗakin ta ba. Nan shugaba sallallahu alaihi wasallam sai ya ce yar Abubakar ce ba, yar Abubakar ce ba, babu wata daga cikin mata na wadda wahayi yake zuwan mu ina tare da ita sai ita. To annan ne da ta dinga yiwo har sai ta gawa sai da Aisha magana, ita ma sai da Aisha sai ta mayan mata. Wanda shi ne a lokacin ya tabbata cikin wata ruwayar, ita sai da zai ta kawo ma akushi da abinci ta to da shi ɗakin sayyada, ta zo ta ajiye shi. Sai da Aisha ta kwambatar da ta tankwabar da akushin ya faɗi ya fashi. Amma shugaba sai dinga murmushi yana gara ta ummukum, babu ku ta yi kishi. Shugaba sai tattara akushin sai da Aisha sai bawa ita Zainabu din. Na Zainabu kuma da aka fasa sai ya ɗauka shi kuma sai bawa sai da Aisha. To kun ga yadda ake ma'amala da mata, tausasa musu ake yi. Shugaba har tsere yake yi da sai da Aisha. Sai da Safiyatu wadda aka same ta a Haibara, da aka to daga Haibara bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yanta ta ya aure ta, idan za ta hau abin hawa shugaba sallallahu alaihi wasallama kafa kafar sai iki ya tsuguna ta taka kafar ta hau. Ita sai ya da Safiyatu, manzo Allah sai ya ajiye kafarsa ya kafa ta sai ta hau abin hawa. Kuma in ta hau abin hawa suna tare, shugaba har ya dinga kare ta da kansa. Shi da kansa shugaba alaihi salatu wassalam zai dinga kare ta. To kai ma kada ka zamo tsakaninka da mata sai zagi, sai fada, sai fushi, wannan bai kamata ba. Ka rasa inda za ka nuna ƙarfinka sai akan mace, wannan menene haka? Ai baka zama jarumi ba. Dama ya zo cikin wani asari yake cewa, a cikin wani asari ya gulubna kariman, wanda kaga mata suna rinjayarsa to mai karimin mutum ne, wanda ka kuma kau kuma su shi kuma yana rinjayen mata to la'imi ne, kaskantacce ne. Shine shugaba ya ce fa uhibbu an akuna kariman magaluba, na fi so in zama mai karamci su rinjaye ni din. Mata tosa musu ake yi, ta yi ta yi ka yi murmushi ta yi ma, kuma ba za ka taɓa gyara ta ba fa, ka miƙar da ita ta yi daidai. Mun faɗa jiya an yi ta da ƙashin haƙarƙari wanda yake karkatacce na annaba Adamu. Shi yasa mu zala yake cewa istausu bin nasa bin nisa'i khairan, ku yi musu wasici na alkhairi. Ba yadda za a ka miƙar da mace wai ta zama daidai, ba yadda za ka yi. In ka ce za ka miƙar da ita ta koma daidai, sai dai ka karya ta. Yawwa, shi yasa da Allah mu dinga a cikin komai mu dinga kwataita aikin annabi, a ga ɗabi'unmu suna kwataita aikin annabi sallallahu alaihi wasallama. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق ولا خاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم لا آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. آمين.